Sakarwa jama'a hanyoyin shige da fice a tsakanin Najeriya da ƙasashe makwabta na daga cikin matakan da 'yan siyasar Nijar ke fatan ganin Bola Ahmed Tinubu ya baiwa fifiko domin ƙarfafa da daɗaɗɗiyar dangantakar al'ummar ƙasarsa da takwarorinsu na ƙasashen da ke kewaye da ita. Mashawarcin shugaban ƙasar Nijar na musamman a fannin sadarwa, Alhaji Dudu Muhammadu da aka fi sani da Dudu Rahama, na ganin yin hakan a matsayin wani matakin nasarar wa'adin mulkin Tinubu na farko.
Wannan sabon shugaba, fatanmu shine diplomasiyar mu kan kama tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Mutane mu su shiga su fita Najeriya kamar da 'yan Najeriya za su fita shiga Nijar. Ya kasance Nijar ƙasa ce ta 'yan Najeriya, Najeriya ƙasa ce ta 'yan Nijar. Nijar mun samu ƙaruwar rijiyoyin man fetur. Su kuma Najeriya sun gina sabbin matatai. To wannan ya kasance mana za mu iya hulɗa tsakanin mu da wannan ƙasa ta inda za mu samu tattalin arzikin mu ya haɓaka, talaka mu ji daɗin rayuwa a cikin ƙasashen mu.
Jigo a jam'iyyar Moden Lumana ta 'yan adawa, Muhammadu Mai Duka, na da irin wannan ra'ayi a bisa la'akari da alakar kud da kud da ke tsakanin Nijar da Najeriya.
Sai mu fatan alheri ga ƙasar Najeriya saboda hulɗar da akwai tsakanin Najeriya da Nijar. Duk ƙasashen da muke makwabci da su, so babu kamar Najeriya, saboda mun haɗa kilomita 600,000 har da wani abu. Sannan in ka ɗauki jihohi takwas na Nijar, jiha biyar tana da iyaka da Najeriya. Abinda a mu shine Najeriya a samu a yi mulki mai kyau.
Dagewa kan maganar inganta rayuwar 'yan Najeriya wani abu ne da ya kamata sabon shugaban ya saka a kan gaban jerin ayyukan da yake da niyyar aiwatarwa domin samun walwalar jama'a a Najeriya, abu ne da tasirinsa ka iya bayyana a ƙasashe makwabta.
Allah sa zai ƙara Najeriya a cikin tattalin arzikinta, a cikin kwanciyar hankalinta. Najeriya ta samu ƙaruwa don ita ce uwa, ta samu zama cewa kowane talakan Najeriya zai samu rayuwa. Kuma muna fatan ya kasance shugaba ne wanda zai shimfiɗa adalci da gaskiya a irin salonsa na mulki.
Shugaba Muhammadu Buhari, wanda a take ya koma garinsa na asali jim kaɗan bayan damƙa ragamar mulki wa magajinsa, ya cancanci yabo a cewar 'yan hamayya, saboda yin hakan hujja ce da ke ƙara jaddadawa duniya cewa cikakken ɗan demokuraɗiyya ne.
Da jiya duk wanda ya gani, to shi tsohon shugaba Buhari ya yi hand over kuma ya yi koma garinsu da zama. Kenan wannan shugaba zai samu damar shi mulki yadda ake so da yadda ya kamata. Abu ne wanda shike ya kamata shi zama darasi. Duk ƙasashe na duniya, in ka lura, duk wanda ya kai iyaka ta ya sabka, zai jayewa shi ba mai sabon shugaba dama shi iko ne yadda ya kamata.
A shekarar 2015 shugaba Muhammadu Buhari, bayan ya karɓi madahun ikon Najeriya, ya fara ziyararsa ta farko a ƙetare da jamhuriyar Nijar. Haka shi ma shugaba Muhammad Bazoum a shekarar 2021 da Najeriya ya fara rangadinsa na ƙasar waje. Abin da ya sa a yanzu haka wasu bayanai ke cewa Bola Ahmed Tinubu na da niyyar maimaita wannan al'ada ta shugabannin ƙasashen biyu.